Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Matar So, na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda zai dinga zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A sha sauraro lafiya. A gajiye na shigo gida ɗauke da jakar makaranta na, sai haki nake tsabar na gaji. Tun a falon malam nake jin muryar Umma tana faɗa wa wasu. Miƙewa na yi na shige ɗakin Umma amarya na zauna a kujerar da ke kusa da ita. Lazumi take, tana gani na ta sallame tare da sakar min murmushi ta ce, "Uwar masu gida, har kin dawo?" Gyaɗa kaina na yi na kwanta cikin nutsuwa ina kallon tibin falonta. Can na dube ta na ce, "Mama amarya, wai me ke faruwa ne? Na ji muryar Umma tana faman faɗa. Ko wani abu ya faru ne?" Murmushi ta cike da takaici sannan ta maida hankalinta kan TV kafin ta ce, "Ita da Gausiya ce, wai yaji ta yi shi ne ta kira mijin yake faɗar irin abin da take yi mishi." Tashi zaune na yi, haba gaskiya mana, da zan shigo na ga motar baban Yasmin, ashe dai haka ce. Cikin rashin sanin makomar me zan ce na koma na kwanta ina jinjina abin da Anty Gausiya take wa mijinta na rashin adalci, yana ba ni haushi. Tsaki na a fili na ce, "Albasa ba ta yi halin ruwa ba, ta ci gaba da wulaƙanta aurenta, ita za ta yi kuka da kanta." Cikin wani irin muryar kuka mama amarya ta kalle ni sannan ta ce, "Maryam Sajida, ya zan yi da Gausiya? Kin ga yaron nan hidimar da yake mata kuwa? Duk cikin yaran gidan nan ita ce ta fita zakka. Don ko da na kira malam cewa ya yi babu ruwan shi. Sajida, ya zan yi da Gausiya? Rashin ɗa'arta har ya kai tana bin miji waje tana cin kwalar shi." Cike da tashin hankali na sauko daga gadon na zo gabanta na zauna na ce, "Mama amarya, ga ni ga Rahima da Rahila, ba za mu taɓa barin ki ki zub da ƙwalla ba. Kin ji mama, ki yi haƙuri. Kuma na san matuƙar Anty Shema'u da Anty Asma'u suka ji ba za su ƙyale ta ba. Maryam Sajida, ke ce kika zauna kina ba mama haƙuri? Wannan na tsani Anty Gausiya. Sai ka ce ba jinin malam ba. Kuma ai duk laifin mama ne da take saka damuwarta a ranta. Wallahi mama, duk mutumin da malam ya zaɓa mana za mu zauna da shi har sai in shi ne ya ce ba zai zauna da mu ba. Ko sisters?" Ko kallon su ba mu yi ba sabida sun karya doka, babu wacce ta yi sallama a cikinsu. Ganin haka Rahima ta ɗauki bag ɗinta ta shigo da sallama. Dariya ne na amsa, sannan Rahila ita ma ta yi nata, duk zubewa muka yi a cinyar mama muna rarrashinta. Muna cikin haka Umma ta ɗaga labule tare da sallama. Amsawa muka yi sannan ta shigo tare da Anty Gausiya. Tsaki Rahila ta yi ta bar falon, haka ma Rahima. Sai ni ce na iya kallon Umma da Gausiya na gaishe ta. Ina gamawa na bar falon. Cike da jin haushin mu ta kalli Umma ta ce, "Umma, miye na musu?" Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "Kaɗan daga cikin saɓa wa iyaye da miji, kuma wanda bai kai ya rena ka ba zai rena ka." Sunkuyar da kanta ta yi cike da baƙin ciki bata kuma cewa komai ba. Ci gaba Umma ta yi da magana ta ce, "Amarya, ki yi haƙuri, ɗa ne ka haife shi ba ka haifi halin shi ba. Duk yanda ka so ba haka kake samu ba, kuma na yi mata faɗa za ta bari." To Umman yara, me zan mata? Babu abin baƙin ciki kamar raina mijinta da ta yi. Wai ɗiyar malam ce haka. Kin san jiya da na je ta'aziyyar gidan Malam Mudi, a kan idona ake cewa 'yar malam ta ƙi halin malam, kamar ba a ba ta tarbiyya ba. Na aurar da Shukura da Hamdiyya, ban samu matsala da su ba, sai ita ce zan ɗaura wa kaina matsalarta. To ni me zan mata? Allah ya shirye ta. Jikin Umma ne ya yi matuƙar sanyi sannan ta ce, "To mun ji, amma a yi mana afuwa." Allah ya yi mana baki ɗaya, kamar yadda ta kwaso ƙafa haka za ta koma. Dan malam ya ce kar wata ta raka ta. Za ki iya tafiya. Miƙewa ta jikinta a sanyaye kamar da gaske nan kuwa. Amma huɗubar maman yaro maƙociyarta ya fi nasihar Umma da mama a kanta. Tsirawa kwamfuta ɗin shi ido ya yi a nutse, ba shi kaɗai ba duka su ukun. Can ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Yunus, haƙuri zan baka, kuma iyakar abin da zan iya baka kenan. Kai ka gode wa Allah uku ne da kai, amma duk ba su da lokacinka, ni fa ɗaya ce da ni, amma ji nake kamar na sake ta na huta. Idan na duba girman mutuncin iyayenta da nawa, sai na ji komai ya kunce min." Gyara zama ɗaya daga cikinsu ya yi kafin ya ce, Amma kana nufin har yanzu Hindu ba ta bar ƙazanta ba? Ni ina mamakin matanmu nan wallahi. Duk ƙoƙarinka sai sun ƙware ka. Ban san ya za mu yi da su ba wallahi. Dafe goshi wanda aka kira Aman ya yi ya gyara zama kafin ya ce, idan ina son na samu nutsuwa da ita sai na biya ta kuɗi, sannan wankan jikinta sai na biya kuɗin. Kai ƙarewa abinci daga waje nake kaiwa gida. Macen da bata san ciwon kanta ba me zai dame ta? Ni dai ta gefe ɗaya ina jin Allah ya isa da fitar da apps ɗin WhatsApp. Hindu ta san kan WhatsApp amma bata san yadda za ta yi da rayuwar gidanmu ba. Amma kuma gwara kai kana iya samun ta a gida, ni fa? Hafsa ba za ka taɓa samun ta a gida ba. Asali ma ta fi ba wa yawon digiri digirgir a kan zaman gida. Ita ne yau bikin danginsu, gobe sunan ƙanwar ƙawarta, kai uwa uba ɗan uwana bai isa ya taka gidan ba. Tashin hankali ya samu har sai ya bar gidan. Ga ɗan banzan kishi, ko muryata mai aikin da ta ji magana ya ƙare dole ta bar gidan. Da zarar na neme ta ta ce min ita bayanta na ciwo ko ƙirjinta. Kai ni kam meye muka yi haka? Allah ya ba mu mata marasa adalci ne. Inda suka fara magana yake riƙe da wayar shi ƙirar iPhone Plus 8. Ba komai yake ba sai Temple Running. Ya nutsu abin shi kamar baya gurin. Dafa shi Aman yayi zai yi magana. Ya ɗaga wa Aman hannu cikin murmushi kamar ba zai ce komai ba. Su ma sun san halin Yunus mai nasara. Sam bai damu da hayaniya ba ko surutu. Bar shi idan abu ya motsa mishi zai iya yin kwana yana wuni bai ce wa kowa ci kanka ba. Ba iya jinin sarauta ke da muskilanci ba. Akwai mutane da Allah ya yo su a haka kuma ba su damu ba. Ya fi mintuna 40 kafin ya ce, Ahmad, Aman, ai duk matsalar ku kaɗan ce, ni dukansu Bilkisu ce na aure ta ina son ta. Sauran matan kuwa Farida 'yar abokin Alhaji ce, sai Anisa 'yar kawuna ce. So ni kam ban san me ake kira daɗin aure ba. Asali ma idan ka ga na shiga al'amarin mace to babu yanda na iya ne. Shi ya sa na rufa wa kaina asiri nake azumi. Amma sha'anin matanmu sai Allah. Tsira musu ido suka yi, can Ahmad ya ce, ka san Allah, aure zan ƙara ni ma na huta. Ka yi fatar ta gari, ko don matuƙar ba ka dace da ta gari ba ka sake faɗawa wata gararin rayuwa, in ji Aman. Shiru suka yi ba su ƙara cewa komai ba har 5 ya yi na yamma agogon Dubai. Miƙewa suka yi, kowa ya ɗauki kayan shi cike da baƙin ciki suka fito. Ga shi dai Allah ya dafa musu ta ko'ina, suna samun albarka, sai dai Allah bai ba su mata na gari ba. Airport suka nufo inda za su bi jirgin da zai kawo su Kano, daga nan su bi jirgin Kaduna. Ran shi ya daɗe. Ranki shi daɗe, me za a girka? Na ji kin ce Alhaji yana hanya. In ji kukun gidan kenan yake tambayar hamshakiyar mace wacce kana ganin ta ka san ta haɗa abubuwa da yawa a tare da ita na rayuwa. A natse ta kalle shi cikin isa da ƙasaita ta ce, ka yi white rice da vegetable soup sai farfesun kan saniya. Tana gama faɗar haka ta ci gaba da duba jaridar Weekly Trust ɗinta, hankalinta kwance. Shigowar 'yar budurwar 'yarta wacce bata fi 13 ba, a natse ta zauna kusa da mamarta ta ce, Mommy. Bata ɗago kanta ba kuma bata amsa mata ba. Ta ci gaba da karanta jaridarta cikin nutsuwa. Sai da yarinyar ta sake kiran sunanta ta amsa mata da uhum. Takaici ne ya sa yarinyar haɗiye abin da ya kawo ta, ta miƙe ta bar mata falon. Ɗago kai ta yi ta hango bayan yarinyar. Taɓe baki ta yi sannan ta ci gaba da karanta jaridarta. Ƙarfe 10 na dare jirgin su ya iso garin Kano ba tare da ɓata lokaci ba. Ba tare da ɓata lokaci ba suka nufi jirgin Kaduna wanda ya kawo su 11 saura. Direban Ahmad ya ɗauke su inda ya kalli Mai Nasara. Unguwar Sarki ya ajiye shi sannan ya wuce da Aman Kinkinau. Sannan ya wuce da Ahmad GRA. A gajiye ya shiga gidan, ba kowa sai 'yar shi. Da sauri ta zo ta faɗa jikin uban. Tana sauke ajiyar zuciya ta ce, Daddy, barka da dawowa. Ya hanya? Shafa kanta ya yi cikin nutsuwa ya ce, Huda, alhamdulillah, na same ku lafiya. Ya su Mufida da Samir suke? Da fatan kuna lafiya. Cike da farin ciki take gyaɗa mishi kai. Karɓar kayan shi tai ta kai mishi har ɗakin shi ta ajiye ta fito. Zama ya yi sannan ya kalle ta cikin nutsuwa ya ce, je ki ki kira min momin ku. Da sauri ta fito zuwa ɗakin mamarta, a falo ta same su. An shafe mata jiki da dilka. Cikin nutsuwa ta ce, Mommy, Daddy yana kiran ki. Je ki ki ce mishi ana min gyaran jiki ne, sai gobe zan shigo.
Shiru yarinyar ta yi, hakan bai mata daɗi ba. Ta buɗe baki za ta yi magana uwar ta ce, "Ɓace min da gani." Jikinta na rawa ta bar side ɗin maman zuwa ɗakin uban, kanta a sunkuye. Murmushi ya yi ya ce, "Kira min Farida, maman Samir." Jikinta ba ƙwari ta fita zuwa ɗakin Farid. Tana zuwa ta baje takardu da na'urar lissafi. Ga wayarta na tsiwa ba ta ɗauka ba, sai buga lissafi take. Da sallama ta shiga, da ƙyar Farida ta amsa mata ta ce, "What?" Kamar za ta fasa kuka ta ce, "Daddy is okay, shi ne kika zo faɗa min? Ko an ce miki ban sani ba ne ba za ki fita? Ko sai na zo ki ji, ko so kike na zo ki je ki ce ina, ko sai na zo ki je ki ce ina aiki ne?" Jikinta babu ƙwari ta bar ɗakin. A falo ta zauna ta fashe da kuka. Duk da ƙanƙantar ta amma ta san daga mamarsu har sauran matan ba su ɗauki ubansu da ƙima ba. Asali ma sun fi kambama rayuwar da suka tsara wa kansu na duniya. "Hey daddy girl, ke da waye? Ba ku da school ne gobe?" In ji Anisa, wacce ta fito shan ruwa ne ta ga Huda na kuka. Juyawa Huda ta yi cikin nutsuwa tana kallon ta a tsorace ta ce, "Daddy is back." And okay, yana ciki ne? To ki ce mishi ina gaishe shi, gobe ina da meeting a bank. Da na shigo. Da gudu Huda ta bar falon ta shige side ɗinsu ta rufe ƙofar tana mai fashewa da kuka. Allah sarki bawan Allah. Tunda bai ga Huda ba ya tabbatar babu wacce za ta zo. Don haka ya shiga ɗaki ya gyara ko'ina sannan ya wanka. Ya fito gurin abinci ya je ya samu ya yi sanyi. Haka ya tsakura ya ci sannan ya koma ɗakin shi ya ci gaba da aiki kamar baya jin komi. Allah ya sa gobe Asabar ne a Zaria za su yi weekend. Shigar Aman gida ya samu wutar falo a kunne. Zaro ido ya cike da al'ajabi idan idanun shi ba su mishi ƙarya ba. Da kayan jikinta ya tafi ya bar ta, ya dawo ya same ta da su cike da takaici ya ce, "Hindu, kar dai ba ki yi wanka ba." Ɗago kai ta yi a tsiwace don ta nutsu tana chat a group ɗin Zubar Gado fans. Murguɗa bakinta ta yi sannan ta ce, "Ka biya kuɗin wankan kwanaki 5 ɗin da za ka yi ne? Ni fa ba na son raini." Kamar ya rufe ta da duka haka yake jin ƙafar shi. Kamar ya rufe ta da duka haka yake ji, jan ƙafar shi yayi ya bar falon. Hankalinta ya maida kan chat tana ta ihu ta ce, "Sai ni matar so na juya miji kamar yadda ake juya underwear ɗina, kuma haka zai yi haƙuri da ni." Ai kuwa take aka shiga turo mata stickers tare da emoji irin su tumbuleƙe na dariya da wanda yake gudu. Marubuciyar Zubar Gado ta ce, "Matar so kina wuta ina bin ki da gas. Ai maza 'yan ni gwara ki gara min shi ya san idan ya faɗa hannunki ba sauƙi." Reply ta miƙa mata tare da cewa, "Na gode marubuciyata, kin san yadda yake so na kuwa? Dole na ja zamanina." Murmushi Rahila ta yi ta tura mata sannan ta ce, "Allah sarki matar so, amma ba ki ci sunar ba. Ya za ki biye wasu suna ɗaura ki a hanyar da ba za ta ɓulle miki ba?" Ai kuwa sake saƙon kamar an saki bom. Take masu laɓe suka yi wa Rahila ca, har da masu tambayar ta kina da aure? Murmushi ta ɗaura masu ta ce, "Wannan year ɗin zan gama secondary school." Tana turawa aka yi removing ɗinta. Ahmad ya isa gida, sai dai abin baƙin ciki shine Hafsat ta tafi dinner ƙanin ƙawarta. Hannun shi riƙe da ƙugun shi sai sintiri yake yana duba agogon shi tare da kallon ƙofar gate ɗin shi, zuciyar shi na ƙuna. Komawa ya yi jingina da motar, idanun shi na kan gate ɗin. Ƙarar mota ya ji, ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ƙara kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi. Jingina kanshi ya da jikin motar ya lumshe idanun shi, zuciyar shi kamar ta ɗirko. Mai gadin gidan ya buɗe mata ƙofa, a hankali ta zuro ƙafarta, cikin nutsuwa take taku. Ƙarar takalminta yake ji kamar ana ƙwala mishi guduma. Bata lura da shi ba sai da ta iso tsakiyar gidan, a tsorace ta ce, "My toys love." Ƙin buɗe rinannun idanuwan shi ya yi don sun yi wani irin ja wanda har maiƙon ƙwalla suke tahowa. Ta yi gaban shi tare da neman taɓa shi, cikin sanyin murya ya ja da baya sannan ya ce, "Ko za ki iya buɗe min?" Da sauri ta nufi ƙofar shiga gidan. Tunda ta buɗe ya zo ya shige ciki. Rufa mishi baya ta yi har ɗakin shi, tana zuwa ta fara wurgi da takalminta. Sannan ta riga shi shigewa banɗaki. Dan akwai inner wear ɗin shi da ya bar ta ta wanke mishi. Amma ba ta samu damar wankewa ba. Yana saka ƙafa ya bar garin, ita ma ta zari gyalenta ta bar gidan. Gajiya ya yi da zama, ya juya ya kalli bedsheet ɗin gadon da ke Ya juya ya kalli bedsheet ɗin gadon, take zuciyar shi ta fara tafasa.
Miƙewa ya yi ya wuce ɗaya daga cikin ɗakin, a can ya yi wanka, sannan ya kwanta a ɗakin. Kallon mu Rahila ta yi cike da takaici, sannan ta miƙe ta zo tsakiyar mu da Rahima ta ce, "Kin san an yi waje da ni a group ɗin zubar gado?" Dariya muka saka mata, sannan Rahima ta ce, "Wai ke me matsalar ki da shiga abin da bai dame ki ba ne?" Miƙewa ta yi ta shiga ɓalle rigarta, duk muna kallon ta. Juya mana baya ta yi bayan ta riƙe ƙugunta, a natse ta ce, "Wai shin ban kasance mace ba ne ko ban isa ɗaukar wasu abubuwan ba ne?" Juyowa ta yi tana ƙare ƙirjinta, da sauri muka juyar da kanmu. Dariya ta yi ta ɗauki rigarta ta saka. Kasancewarki cikakkiya ba zai hana ki iya samun matsala da mijinki ba ko da abokiyar zamanki ba. Kawai fatar mu mazaje na gari. Sai Rahila, yaushe kika koma haka ne? Ni har tsoron ki nake, dan na ga idanunki sun buɗe. Maryam Sajida, tambaye ta dai, yarinyar nan so take ta ƙone tun ba ta tafasa ba, in ji Rahima. Dariya ta saka mana har da tafa hannunta ta ce, "Wow, ke ni fa ban ɓaci ba." Haɗe baki muka yi dukan muka ce, "Ai ba mu ce kin ɓaci ba." Gyara riƙe wayarta ta yi cikin nutsuwa ta ce, "Ina karance-karance kuma kun san da haka. Amma duk book ɗin da na karanta ina ɗaukar abin ɗauka na ajiye na banza. Ina karanta book na soyayya sosai, amma kun san me?" Girgiza kai muke tare da ce mata sai kin faɗa. Ban taɓa yunƙurin karanta book ɗin da zai tada min feelings ba. Asali ma idan akwai romance a cikin page tsallakewa nake. Kun san saboda me nake haka? Kamar wasu dolaye muka sake kaɗa mata kanmu. Dariya muka bata ta yi sosai sannan ta ce, "Saboda ba na so na rage ƙarfin feelings ɗina tun a waje." Bata ƙarasa bayaninta ba muka ja bargonmu muka rufe kanmu. Dariya ta saka mana ta ce, "Shegu munafukai. Daga jin ina magana kun ja kun rufe kanku." Janye bargonmu muke cike da son jin ƙwaf, amma girman abin da za ta ce ya sa muna tsoron fitowar shi daga bakinta. Haurowa katifar mu ta yi ta zauna a tsakiyar mu ta ce, dariya ne daga gadon na haye gadonta na ce, "Ki wa darajar Allah ki bar mu mu yi barci." Eh, ni fa wayar muku da kai nake. Ina wayar da kai a nan za ki lalata mana rayuwa. Don Allah Rahila je ki kwanta, Ubangiji ya kawo miki shiriya a cikin baccinki. Rahima na gama faɗar haka ta juya mata baya, ita kuma me za ta yi mana banda dariya har da riƙe cikinta. Duka-duka shekarunmu ba su wuce 17 ba da watanni, amma Rahila ta iya karance-karance. Gyara kwanciyata na yi ina nazartar maganarta baki ɗaya. Ban san iya lokacin da na ɗauka ba har barci ya gaba da ni. Buga mana ƙofa mama amarya ta yi, da ƙyar na buɗe idanuna wanda suke cike da barci. Miƙa na yi tare da salati na ce, "Yau fa Asabar ne, ai sai a bar mu mu huta." Kallo na Rahima ta yi bayan ta shigo ɗakin na ce, "A ina kika kwana?" Ai Allah ya taƙaita mana ne jiya. Asmar mama amarya ya tashi ina kwance bayan kun yi bacci, sai ga baƙona ya zo. Shi ne na tashi na shiga ban ɗakinmu. Na ga ba ruwa sai na ɗauki pad da kuma pant ɗina na shige gurinta. Na samu tana ta fama. Ga shi inhaler ta ya ƙare, sai da na je na buga wa malam ƙofa don yana ajiye da su. Muna zuwa har idanunta sun fara hawa sama. Kai Allah ya isa tsakaninmu da Anty Gausiya. Don ita ce sanadin tada asmar mamanmu. Fita muka yi ni da Rahila har muna ture juna. Muka samu tana sallah a ɗakin, muka yi sallar, muna idarwa muka zube a jikinta tare da sakin kuka. Rungume ta muka yi sai kuka muke kamar wani abu zai same ta. Shafa kanmu ta yi cikin nutsuwa ta ce, "Ya isa haka. ‘'Yan uku na, ba ga ni nan a raye ba, to ya isa haka, ba kuka za ku yi ba. Addu'a za ku yi ta min Allah ya ƙara min lafiya." Kallon ta Rahila ta yi cikin kuka sannan ta ce, "Wato da Rahima ba ta shigo ba da shi kenan sai dai mu ji mugun saƙo. Don Allah mama ki daina saka damuwa a ranki." Shafa kanmu dai cikin jin daɗi ta ce, "To na daina. To karya mana ita za ku yi? Auta da ‘'yan biyu?" Miƙewa muka yi muna dariya. Dan babban yaya Hayat ne ya shigo riƙe da basket. Zama ya yi cikin nutsuwa. Miƙewa ne na amshi basket ɗin na kai kusa da ita. Gaishe shi muka yi ya amsa. Yana murmushi ya ce, "Mama, ashe abin da ya faru kenan. Amma ai an gaya miki ki rage iza damuwa a cikin ranki. Banda kwanarki na gaba Allah ya kawo Rahima ai da ba mu kai labari ba. Don Allah ki cire al'amarin Gausiya a ranki. Ko mu ma yaranki za mu samu nutsuwa." Ta masu sauraro, a nan za mu dakata.
Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.
Ku danna subscribe domin ci gaba da samun sambaɗo muku kyawawa kuma daɗaɗa daga cikin labaran littattafan Hausa. Tare da ni, Abban Dausayi.